Hello. Ɗan duba, kana ta ina ne? Ka yunƙuro karɓi kayanka don kaya sun sauka. In ka bari barkono ya gangaro ya shige shi kenan kawai.
Ku kama su, ku kama su. Ku kama su gaba ɗansu. Arrest them all. Go down. Go down. Ana nan ana iskanci ko? Go down. Ku sa su mota. Tashi. Waya, go. Eh, an duba.
Waya, jump up.
Ku sa su mota.
Waya. Kai.
Ah. Yalla bai, ai ga wani can a bayanka.
Wannan ai ta ƙare masa, ya haukace. Ba wani abu mai amfani da ya rage masa in ba mutuwa ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya aka yi?
Kai ka san dalilin da yasa suka bar shi?
Wancan sakwai da Allah ya ci kai da Allah. Liability ne. Kwanaki ma da suka kama shi a banza aka sake shi, ba wadda zai ƙara. To wancan me zai yi da Allah?
To, wannan liability din da ka faɗa, kana ji, duk mai shaye-shaye ƙarshen shi kenan. Za ka zo wani waje ne da baka isa ka koma baya ba har abada. Ka yi asarar duniya, ka yi asarar lahira. Babu babban tashin hankali a ce ma'aikaci da ya zo neman 'yan shaye-shaye masu laifi ya kama, a ce musu ga wannan, ya ce wannan ya zama liability. Haba mala, ni abin takaici ma ba ma ku da kuke sha ba. Tun wuri ka rufa kanka asiri. Duk abin da ka san kana aikata na shaye-shaye, ka yi haƙuri ka daina. Ka tsira da mutuncin ka yafi komai.
Gaskiya ne Muntari, na gode. In Allah ya yarda ni dai daga yau, in dai wannan kayan shaye-shaye ne wannan dai, daga yau zan haƙura da shan komai. Daga wannan rana irin ta yau ne ma alƙawarin ba za ka ƙara gani na irin wannan wajen.
Ne na har sachet biyu kake iya shanyewa a rana?
Mu guji shaye-shaye don samun rayuwa mai inganci.